Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Duk cikin falon nan babu wanda ya yi ƙoƙarin dakatar da su, sai da suka gaji dan kansu suka ƙyale ta. Cikin rawar murya Dide ya kira sunanta. Ko motsawa kasa yi ta yi saboda tsabar wahala. Bai damu da halin da take ciki ba, ya ci gaba da magana. Idan har ni ne mahaifinki wanda ya haife ki, a yanzu ina baki umarnin ki faɗa min gaskiya. Matuƙar kika ɓoye daidai da ƙwayar zarra daga gaskiya, Allah ya isa ban yafe miki ba, kuma wallahi tallahi sai na tsine miki a nan take a gaban kowa. Jujuna kuka sosai ta ce, wallahi ni ma idan baki faɗi gaskiya ba, Allah ya isa tsakanina da ke, kuma ban yafe miki shayarwar da na yi miki ba. Cikin matsanancin kuka da bakar wuya, Kulut ta rarrafa ta riƙe kafafun Dide cikin zafin rai yayi bal da ita. Zaki faɗa ko sai na tsine miki? Cikin kuka Kulut ta soma ba su labarin dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ta kwashe komai kaf ta faɗa musu ba tare ta rage komai ba. Dide na ƙoƙarin yin magana aka ji tim juyawar da za su yi suka ga Hanash ne ya faɗa a ƙasa a sume. Wani irin farin abu na fitowa daga bakinsa. Idanuwansa suka kakkafe cikin tashin hankali Sana ta yi kansa ta soma girgiza shi tana kiran sunansa a haukace. Tsaye Samoli yayi yana kallon yadda Sana ta ruɗe lokaci ɗaya ta burkice, gaba ɗaya falon kasa miƙewa kowa yayi don babu mai wani ƙwarin jiki, har Mimi da Jadda kasa motsawa suka yi. Cikin tsantsar tashin hankali Kulut ta rarrafa ta isa gare shi, ta shiga jijjiga shi tana ihun kuka. Hanash, dan Allah ka tashi, ta faɗa cike da tsantsar tsoro. Ganin bai motsa ba ya sa Abu da Dide miƙewa cikin mutuwar jiki suka nufe shi. Ganin suna shirin sungumarsa ya sa Ziyad saurin miƙewa suka ɗauke shi. Jikin Sana na kyarma ta miƙe tana riƙe da hannunsa gamgam cikin nata. Cikin mota aka sanya shi, ita ma ta yi saurin shiga aka yi hospital da shi. Doctors sun kai awa 3 a kansa suna ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Da ƙyar suka samu numfashinsa ya dawo, amma bai farfaɗo ba. Suna ganin doctors sun fito daga cikin emergency room ɗin. Jikin Sana na tsuma ta ce, ya jikin nasa, doctor? Alhamdulillah, mun yi nasarar ceto numfashinsa, sai dai bai farfaɗo ba. Amma insha Allah ba zai jima ba zai farfaɗo. Cikin muryar kuka Kulut ta ce, me ke damunsa? Shock ya samu har ya kai ga zuciyarsa ta tsaya da aiki. Yana ina? Yanzu za a fito da shi a kai shi ɗakin da za a kwantar da shi. Doctor yana gama rufe bakinsa aka fito da Hanash kwance a kan gadon tura marasa lafiya, hancinsa sanye da oxygen. Da sauri Kulut ta miƙe ta nufe shi, ta dafa gadon tana kuka. Cikin sanyin jiki gaba ɗaya suka bi bayan su zuwa ɗakin da aka kwantar da shi. Duduba shi doctor ya ƙara yi sosai gami da nufarsa. Aka jona masa drip. Kowa ka kalla za ka gan shi cikin jimami da sanyin jiki, jikin kowa ya yi mugun sanyi. Kulut na zaune a gefensa a kan gadon, su Abbu na zaune a saman sofa, yayin da Sana ke tsaye ta jingina da bango. A hankali su Jadda suka turo ƙofar ɗakin suka shigo, bakin su ɗauke da sallama. Cikin nutsuwa Zuhal ta aje basket ɗin abinci a gefe. Basu jima da shigowa ba su Mamu da Juju suka shigo su ma ɗauke da abinci. Ganin mutane cike da wajen ya sami mu jin kunya, don haka ta miƙe gami da kallon Sana ta ce, zo mu tafi gida, ki je ki yi sallah ki ci abinci ko? Dan shiru Sana ta yi ba tare ta motsa ba. Mimi ta ce, ko ba za ki tafi ba? Kallon da Mamu ta yi mata ne yasa ta miƙewa babu shiri ta bi bayan Mimi. Ba su daɗe da fita ba Hanash ya farka. A hankali ya soma kiran sunan Sana. Jikin Kulut na kyarma ta miƙe ta nufe shi. Ko kunyar families ɗin da ke tsaye bata ji ba. Sana ya kuma faɗan sunan cikin sanyayyar murya. Kulut ta ƙame a inda take tsaye. Take wani irin tukukin baƙin ciki da tsagwaron kishi ya takure mata maƙogwaro. Sana ya ƙara faɗa cikin muryar marasa lafiya. Please ku bani Sana. Yayi maganar yana jujjuya kansa. Idonsa rufe don har lokacin bai buɗe idonsa ba. Sana ya faɗa da ƙarfi. Fuskar Halan ɗauke da murmushi ta ce, good, in za ka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere. Ta yi maganar yadda babu mai jinta. Cikin ƙaraji Hanash ya ƙara ambatar sunan Sana, ya faɗa gami da miƙewa zaune. Please ku bani Sana, ya faɗa a haukace. Da sauri Kulut ta je gaban shi ta sunkuyar da fuskar ta saitin tasa. Hanash, ni ce Kulut. Ya ce, ina Sana? Shine abin da ya fito daga bakinsa. Za ta yi magana ya daka mata gigitacciyar tsawa, ya ce mata, ina Sana?
Ganin babu wanda ya kula shi ya sa shi soma ƙoƙarin cire ƙarin ruwan da ke jikinsa gami da ƙarajin kiran Sana. A haukace Kulut ta fashe da mahaukacin kuka saboda tsabar kishi, ta riƙe hannunsa gamgam cikin nata. Hanash, ni ce fa Kulut, baka gane ni ba ne? Cikin zafin rai yayi jifa da ita gefe, hali da miƙewa tsaye yana huci ya ce, ban san ki ba, Sana kawai na sani. Ganin haka yasa Jadda ta isa gare shi ta riƙe hannunsa ta zaunar da shi a hankali. Ta ce, ka yi haƙuri ka zauna ka kwantar da hankalinka ka ci abinci ka ji Hanash. Kansa ya girgiza yana kallon ta kamar wani dolo ya ce, a'a Jadda, ba zan iya cin komai ba sai na ga Sana, don Allah tana ina? Ina kuka kai min Sana ta? Cikin tsantsar tashin hankali Kulut ta yi saurin ɗago kanta ta kalle shi. Ba tare ta sani ba ta ce, sanarka? Eh, sanata, kin ganta ne ko kin san inda take? Don Allah idan kin san inda take ki faɗa min. Yayi maganar tamkar mahaukaci. Murmushi irin na dattawa Jadda ta yi tare da cewa, zo ki bashi abincin ya ci. Jikin Kulut na tsuma ta zuba abincin a cikin plate ta isa gare shi, duk ilahirin jikinta na rawa. Tana zubar da hawaye ta ɗebo abincin za ta kai bakinsa, yayi saurin riƙe hannunta haɗi da cewa, ina Sana? Ido ta ƙura masa ba tare ta ce komai ba. Don Allah ku kai ni wajen Sana please. Ka ci abincin tukunna sai a kai ka. Jadda ta faɗa masa haka. A'a, ba zan iya cin komai ba sai na ganta. Babu irin rarrashi da lallamin da ba a yi wa Hanash ba akan ya kwantar da hankalinsa ko ya ci abinci, amma Fafur ya ƙi. Akan dole Jadda ta kira wayar Mimi ta shaida mata a kawo Sana yanzu. Jin an kira sallah ya sa su Abu da Ziyad gaba ɗaya suka fita. Aka bar Halan, Mamu, Juji da Sima. Suna idar da sallah Ziyad ya shigo kiran su Mamu za su koma gida. Kowa ya miƙe ya fita amma banda Halan. Kefa, Ziyad ya faɗa, ba yanzu zan tafi ba, ta bashi amsa. Cikin mamaki ya ce, kamar yaya bayan zaki tafi ba? Eh, zan tsaya jiran Sana ne, idan ta gama mu tafi tare. Ina ruwanki da zuwanta da tafiyarta, ba wajen mijinta za ta zo ba? Amma dai ka san ba zai yiwu a bar su daga su sai su ba ko babu wani babba a wajen ko? Amma ai ga Jadda nan kuma na san tare da Mimi za su zo. A'a, ni dai zan tsaya gaskiya. Ba tare da yayi magana ba ya juya ya fita. Jadda da Kulut na ta fama da shi ya ci abinci amma Fafur yaƙi ya kafe sai ya ga Sana. Ɗakin su Zuhal Mimi ta kai Sana ta yi wanka ta canja kaya. Kana ta ɗan ci abinci, shi ma dole ce ta saka ta saboda yadda cikin take a zazzalarta, hakan ya sa ta ci. Har lokacin babu wanda ya san cikin da Kulut tace da shi ƙarya ne, Sana ce ke da cikin. Tana kwance idanuwanta a rufe Mimi ta shigo, cikin nutsuwa ta buɗe idonta ta kalli Mimi. Murmushi ta sakar mata haɗi da cewa, ko har kin soma bacci ne? A'a, ta faɗa cikin girmamawa. Yawwa, daga asibiti ne Jadda ta kira waya ta ce ki je yanzu. Ido ta zaro a tsore ta ce, lafiya dai ko? Eh, lafiya alhamdulillah. Wai Hanash ne ke ta rigima sai an kai ki. Cike da jin kunya ta sunkuyar da kanta ta ce, ba na jin daɗi, baya na ke ciwo. Ido Mimi ta zuba mata na wani ɗan lokaci kana ta ce, ayya sannu kin ji, ki kwanta ki huta wataƙila saboda yanayin da ake ciki ne. To na gode. Fita Mimi ta yi gami da ja mata ƙofar. Cikin sanyin jiki Mimi ta kira Jadda ta ce Sana ba ta da lafiya don haka ba za ta iya zuwa ba. Ta san yadda za ta yi masa wayo ta gudu. Cikin wayo da dabara Jadda da Halan suka zame suka gudu, ita ma Halan kai tsaye gidan Mimi ta nufa bayan sun kuma gaisawa ta shiga wajen Sana. Cikin sanyin jiki Halan ta zauna kusa da ita, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta tashi zaune ta ce, la anta Halan ke ce sanda zuwa. Cikin tsantsar tausayawa Halan ta kalli Sana ta ce, ni ce. Ta yi maganar kwalla na zubo mata. Kai anta Halan, kuka kuma wane iri? Ko so kike ki karya min zuciya ta nema? Kanta ta girgiza tare da goge hawayen da ke zubo mata tace, me yasa baki faɗa min kafin ki ba? Me yasa ko sau ɗaya baki nemi shawara ta ba? Ko baki ɗauke ni a matsayin ‘yar uwa abokiyar shawara ba? Wallahi ko ɗaya Anta Halan ba haka ba ne. Tsautsayi da kaddara ne suka jawo. Amma ai na taɓa ƙoƙarin sanar da ke. Yaushe? Ranar da na je gidan Kulut har kike tambaya lafiya? Me ya faru na dawo yanayi na ya canja. A lokacin na yi niyyar sanar da ke sai kuma na fasa. Dan ban taɓa zaton hakan zai iya faruwa ba. Amma me ya hana ki nemi shawarar kowa ko da ba daga cikin family ba? Allah ya riga da ya tsara dole lallai sai hakan ta faru. Allah ya yi akwai rabon aure da haihuwa a tsakanina da Hanash. Mun gode wa Allah da ya sa ta hanyar aure aka samu rabon. Mu gode wa Allah da ya sa rabon bai zama sanadiyar mutuwar Kulut ba. Rabon Sultan da cikin da ke jikina ne ya sa hakan ta faru. Idan Halan waje cike da tsantsar tsoro ta ce, ciki kuma, ciki wani iri? Eh, ina da ciki na wata 4. Idan Halan a waje ta ce, dama ke ke da cikin ba Kulut ba? Wai kina nufin cikin da Kulut tace tana da shi ƙarya ne, dama ke ce ke da cikin? Eh wallahi ni ce, ai da cikin muka haɗa mata gadar zare. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Halan na ga abin da yafi zare tsayi. Halan ta faɗa hannunta a ka, dariya Sana ta yi ta ce, kina mamaki ko? Wallahi sosai ma Sana.
Kai, mutum shege ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi, mutum mugun ice, mutum ba tabbas. Jama'a mu ji tsoron rayuwa da duniya da mutanen cikinta. Shi yasa aka ce mutum ya fi aljani iblisanci, ya fi shaiɗani shaiɗanci. Ashe dama haka Kulut take? Anta Halan, na fi ki mamaki da al'ajaban wannan abu. Wallahi ko a mafarki aka ce min Kulut za ta iya yi wa wani haka ba zan yarda ba. Balle ni, ke kin ma san maganganun da ta faɗa min ɗazu kuwa ana wannan mitin ɗin da wanda ta faɗa min ranar da na fara faɗar gaskiya? A'a, Halan ta ce cikin taraddadi. Labarin duk maganganun da Kulut ta faɗa mata Sana ta bawa Halan. Halan ta ce, au, wai har yanzu bata risina ba? Ina fa Anta Halan, kin san me ya faru a hospital yanzu? A'a, Sana ta faɗa. Dukkan abin da Hanash ya yi, Halan ta kwashe tas ta faɗa wa Sana. Au, dama shi yasa aka ce in je hospital ɗin? Eh, yana can yana tada balle a kanki. Su dai suka sani, Sana ta faɗa tana murmushi. Allah ya kyauta, ya ƙara rufa mana asiri, amin ya Allah. Yau kowa cikin mamaki da al'ajabi da sanyin jiki ya kwana. A hankali Abu ya gyara kwanciyarsa gami da sauke numfashi ya ce, Mamu ta kalle shi tare da cewa tun ɗazu sai sauke numfashi kake yi. Ka ƙi cewa komai, lafiya dai ko? Numfashin ya kuma saukewa ya ce, bari ke dai kawai, rayuwa ce take matuƙar bani mamaki da yadda duniya ta lalace. Wani lokacin idan ka ji abin da yaro ya yi sai ka ji kamar tatsuniya. Yanzu ji abin da Sana da Kulut suka yi fi sabilillahi, wallahi idan faɗa min aka yi ba zan taɓa yarda ba. Shi ma Hanash ɗin da yake soko ne, wai har ya kasa ganewa. Ta ce, Abu kenan, ai ba Hanash ne kaɗai soko ba, wallahi har da mu. Mu mun ma fi shi sokonci tunda har muka kasa ganewa da tantance ‘yarmu lokacin da ta dawo gida da sunan hutu lokacin take da cikin Sultan har na wata 4 ya shiga wata 5, amma haka muka kasa ganewa. Sannan kuma tana level 3 tace mana za ta je bautar ƙasa, amma duk muka kasa ganewa. Idan Hanash, Kulut da Sana suna da laifi, mu ne manya-manyan masu laifi. Ya ce haka ne kam gaskiya, amma yarda da aminci da muka yi da ita shine babban abin da ya jawo haka. Wannan kaɗai ya ishi iyaye su sanya ido akan yaransu, su kula da dukkan wani motsinsu, suna lura da sabgoginsu, da inda suka sanya gaba, da ƙawayensu, da mutanen da suke mu'amala da su. Allah ya sa mu dace, Ubangiji ya shirya mana zuri'a, ya amfani bayan mu, amin ya Allah. Ni fa gaba ɗaya kaina ya kunci, wallahi Kulut ta bani mamaki da tsoro tunda har ta iya cutar da Sana, gani nake yi ko mu tana iya cutarwa. Juju ta faɗa cikin sanyin jiki. Dide ya sauke ajiyar zuciya haɗi da cewa ni kuma ba wannan nake tsoro ba, wallahi tsoro na ɗaya zumuncinmu, don ina tsoron kar wannan abin ya kawo matsala ga zumuncinmu. Haba dai, hakan ma ba zai taɓa faruwa ba, ba sai mu yafe shegiya ba tunda ita ce kasur gumar munafuka? Ya ce, kin ga dama mutum mai shiru-shiru kawai ki rabu da shi inda kika gan shi, wallahi yawancin mutane masu shiru-shiru mugaye ne, kwata-kwata ba su da daɗin mu'amala. Gwara ka yi mu'amala da mutum faran-faran akan mai shiru-shiru, saboda ko faɗa kuka yi kai za a yi tsammanin baka da gaskiya, daga ƙarshe ma a ce kana zaluntar sa. Ni fa na rasa me abin yi, Dide ya faɗa cike da jimami. Mitin za a sake yi sabo zuwa jibi a kawo ƙarshen abin. Hakan ne kam bari gobe na yi wa Abu magana, sai dai wallahi ina jin kunyarsa akan abin da Kulut ta yi wa Sana. Kar ka damu, har da families ba mu da wannan matsalar insha Allah. A hospital kuwa sai da doctor suka yi wa Hanash allurar bacci kana hankalin kowa ya kwanta. Washe gari da safe yana farfadowa da sunan Sana ya farka, ganin bata nan ya sa shi fisge ƙarin ruwan ya fita. Kulu da doctor na biye da shi suna kira, ya yi musu banza ya tafiyarsa. Da sauri Kulu ta yi sauran bin bayansa, ikon Allah ne kaɗai ya kai shi gida. Tun kafin Kulu ta yi fakin ya fito daga cikin motar yana kwala wa Sana kira, tana zaune a falo ta jiyo shi, da sauri ta miƙe ta shige bedroom ta rufe ƙofa. Murmushi Mimi ta yi ba tare ta ce komai ba. Mimi ina Sana? Ya faɗa yana shigowa falon. Ban sani ba. Mararrace fuska ya ce please Mimi. Fuska ta tsuke haɗi da cewa tafi ka koyo sallama. Da sauri ya ce au sorry Mimi. Assalamu alaikum. Murmushi ta yi ta ce aminu alaikas salam, ya jikin naka? Da sauƙi. Mimi ina Sana? Yayi maganar a gaggauce. Shiru Kulu ta yi tana jin kamar ta shaƙe shi ta huta saboda tsabar takaici. Tana gidan Abu, Mimi ta bashi amsa. Ai tun kan ta rufe baki yayi waje. Da sauri Kulut ta ce please Mimi, kar ki bar shi ya tafi, yayi wanka ya ci abinci tukunna. Tun jiya bai ce komai ba. Kafin Mimi ta yi wani yunkuri har yayi waje da mota. Can ya je ya sanya Didi a gaba akan lallai yana son ganin Sana. Ya kai wajen awa 3 sai da aka sha fama da ƙyar suka lallaɓa shi ya tafi gida. Ganin haka ya sa Didi kallon Abu ya ce ka kira Aryan ka sanar da shi gobe akwai mitin, sannan a sanar da kowa ma gobe akwai mitin a nan gidan, kowa ya hallara a nan. Ba tare da ɓata lokaci ba aka sanar da kowa cewar gobe akwai mitin a Harɗo Family House. Kowa da kowa ya hallara a meeting room, ciki har da Hanash da Samoli. Sana ce kaɗai bata shigo ba.
A hankali cikin nutsuwa ta shigo, bakinta ɗauke da sallama. Da sauri Hanash ya zabura yana ƙoƙarin miƙewa. Mimu ta yi saurin mayar da shi ta zaunar da shi gami da zuba masa uwar harara. Kallon Samoli ta yi haɗi da sakar masa sassanyen murmushi mai kwantar da hankalin ma'abocin kallonsa. Martanin murmushin shi ma ya mayar mata. Duk abin da suke yi akan idon Hanash, ji yayi tamkar an watsa masa wuta a ƙirjinsa. Da ƙarfi ya limshe idonsa, kai tsaye wajen Halan ta nufa ta zauna. Addu'a aka fara yi don buɗe taron da addu'a kamar yadda aka saba. Kana Dide ya gyaran murya game da cewa kowa da ke nan ya san abin da ke faruwa, ko in ce abin da ya riga ya faru. Don haka abin da ya faru ya riga da ya faru. Sai dai a guji gaba a kuma yi addu'a. A hankali ya mayar da kallonsa ga Kulut, hawaye na ƙoƙarin gangarowa. Dide ya ce, "Kin bani mamaki Kulut. Idan wani ne ya faɗa min cewa za ki iya yi wa Sana haka, wallahi ba zan taɓa yarda ba. Tunda har kika iya cutar da Sana, babu wanda ba za ki iya cutarwa a faɗin duniya ba. Duk irin soyayyar da yarinyar nan ta nuna miki, amma saboda ke zuciyarki babu ɗigon imani kwata-kwata, shine kika saka mata da sharri, kika ci amanarta, kika iya yi mata butulci. Bayan ke ta rufa miki asiri, ta sadaukar da komai nata a kanki da farin cikinki, amma babu komai, kanki kika yi wa, in dai duniya ce ga ki ga ta nan. Rayuwa ce dai yanzu kuka fara ta, wanda ya shuka abin alkhairi ma a wannan zamanin ya ƙare, balle kuma ka shuka tsiya. Babu komai, kanki kika yi wa, ba ita kika yi wa ba. Daga yau na cire ki daga cikin zuri'ar mu har abada. Babu mu babu ke har a tashi duniya. Babu wani ɗa daga cikin zuri'ar Harɗo family da zai ƙara yin alaƙa da ke har abada Kulut. Kuma ni da mahaifiyarki ba za mu taɓa yafe miki ba har sai Sana ta yafe miki. Yafewarta ita ce tamu. Matuƙar ba ta yafe miki ba, mu ma ba za mu yafe miki ba. Daga yau duk ranar da ƙafarki ta kuskura ta kuma tako ƙofar gidan nan, to ban yafe miki ba." Cikin tsantsar tashin hankali, kiɗima da razana, Sana da Kulut suka ɗago kai a lokaci ɗaya suka kalli juna, kana suka mayar da kallon su ga Dide, suka fasa gigitaccen kuka. Kulut ta ɗora hannu a ka tana ihun kuka tana cewa, "Wayyo Allah kai cona, na shiga uku, dan Allah ku yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne." Ta faɗa tana riƙe kafar Abu. Cikin tashin hankali kowa da kowa ya ɗago kai yana kallon Dide da ke hawaye. Abu ya ce, "Rawan, wannan wani irin hukunci ne mai tsauri ka yanke haka? Kuma ai gaba ɗayansu ne suka yi laifin, ba ita kaɗai ba." Danish ya yi saurin ɗagawa Abu hannu ya ce, "Ka bari a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. A kullum zuri'ar mu ƙara yaɗuwa take yi tana haɓaka. Idan tun yanzu ana samun baraka ba a ɗinke ta, me kuke tunanin gaba za ta haifa? Idan wani yana yin laifi ana saurarawa, me kuke tsammanin wani zai yi a gaba? Don haka daga yau duk wanda ya yi mummunan laifi za mu cire shi daga cikin ahalin mu har abada. Kamar yadda ake zame gashi daga cikin nono, haka za mu dinga cire bara gurbin ahalinmu don kar ya ɓata mana sauran." Kana ya kalli Idrak ya ce, "Karɓo min Sultan, shi ma daga yau ya bar hannunta, an ƙwace shi tunda ahalinmu ne shi ma." Gigitaccen ihu Kulut ta sanya tana ƙanƙame shi a jikinta, saboda yadda ta matse shi har Sultan ya tsorata ya sanya kuka. "Don Allah kar ku raba ni da Sultan, duk hukuncin da za ku yanke a kaina na yarda na amince, amma ban da rabuwa da Sultan. Wallahi mutuwa zan yi idan aka raba ni da shi, don Allah ku tausaya min," ta faɗa cikin kukan mutuwa tana ƙara ƙanƙame shi. "Ba kya son mahaifiyarsa amma shi kina son sa, ai duk mai son ɗa ya so uwarsa," Idrak ya faɗa yana fusge shi daga hannunta. Miƙewa ta yi tana kuka tana ihu, ta je gaban Abu tana cewa, "Don Allah Abu, kar ku raba ni da shi please, wallahi mutuwa zan yi. Ina matuƙar son sa sosai." Zai yi magana Gane zai zuba masa uwar harara. Dole ta sa Abu yin shiru. Danish ya ce, "Ba wa uwar shi ɗanta." Mika mata shi Idrak ya yi, ta girgiza kanta tana kuka ta ce, "Na riga da na yi mata alƙawarin na bar mata shi har abada. Na ba ta shi kyauta, don Allah ku bar mata shi. Kuma ai Dide ya ce idan na yafe mata kuma kun yafe mata. To ni wallahi na yafe mata duniya da lahira, dama ni ban taɓa riƙe ta a cikin raina ba, na daɗe da yafe mata." Tsawa Danish ya buga mata ya ce, "Ba cewa aka yi ki karɓi ɗanki ba?" Jikinta na rawa ta miƙa hannu ta karɓe shi ta ce, "Ai ni ba ni da abin da zan bashi." "Kamar yaya?" Sana na ƙoƙarin yin magana, Halan ta yi saurin cewa tana da ciki na wata 4. A zaburai Hanash ya miƙe tsaye cikin kiɗima ya ce, "What?" Da sauri Mimi ta kama shi ta zaunar da shi kusa da ita. Ganez ya ce, "Ba mu fahimce ki ba Halan." Kanta ta sunkuyar ƙasa kana ta ce, "Eh, tana da ciki na wata 4. Bayan haihuwar Sultan da wata 1 ta kuma samun wani cikin. Shine cikin da Kulut ta ce tana da shi." Dide ya ce, "Kina nufin cikin Kulut da ta ce tana da shi last week ma ƙarya ne?" "Eh, ƙarya take yi, ba ita ke da cikin ba, Sana ce ke da cikin." Kai kowa ya shiga girgizawa. Samuel ya ce, "Ai shine dalilin yin wannan video record ɗin." Abu ya ce, "Ai ba mu fahimta sosai ba, mun yi tsammanin Kulut ke da cikin Saboda ranar muna cikin ruɗewa da tashin hankali. Samoli ya ce, Sana ke da cikin ba Kulut ba. A hankali Hanash ya jingina kansa gami da lumshe ido. Abu ya ce, Juju, ki karɓe shi kawai. Halan ta yi saurin cewa, Abu, don Allah a bani shi zan riƙe shi. Danish ya ce, oke, babu damuwa. Kana ya mayar da kallonsa ga Samoli ya ce, ka yi haƙuri zuwa nan da haihuwarta sai mu san abin yi. Kansa a ƙasa ya ce, babu komai. Dide ya ce, Sana, ki zauna a nan gidan kema kafin ki haihu. Da sauri Hanash ya ce, a'a, ta koma gidan Mimi part ɗina na da. Sana za ta yi magana, Mamu ta harare ta, dole ta sa ta yi shiru. Mimi ta ce, ni ma ina ganin a barta a nan ɗin kawai shi ya fi, tun daga fat ɗin mijinta can babu kowa. In ya so idan ta haihu sai a san mafita. Oke, babu damuwa, Danish ya faɗa. A hankali Sana ta ɗaga kanta ta kalli Samoli tana hawaye. Kansa ya girgiza mata tare da yi mata alamar ta bar kuka. Ta goge hawayenta. Hanash koran safari ta Sana za ta zauna a gidansu, yayin da Kulut ke ta faman ihun kuka tamkar ranta zai fita, tana roƙon kar a raba ta da Sultan, babu wanda ya kula ta, aka yi addu'a aka watse. Samoli ya miƙe cikin nutsuwa ya yi musu sallama ya fita, da sauri Sana ta miƙe ta bi bayansa. Akan idan Hanash Sana ta fita ta bi bayan Samoli, yana ƙoƙarin tashi, Mimi ta danne masa hannunsa alamar kar ya tashi. Jingina yayi da jikin motarsa, hannunsa har ɗaya a ƙirjinsa yayin da take tsaye a gabansa, tana murmushi ta ce, "Na gode maka sosai, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi." Murmushi Samoli yana ƙoƙarin yin magana, Hanash ya ƙaraso wajen, fuskar samartuk yanda ka san an saukar masa da sammacin mutuwa. Ya ce, "Ke baki san matar aure bace a yanzu, ko baki san nauyin aure da haƙoƙin aure ba ne?" Ta ce, "Su aure manya. Yanzu har ka samu abin takama daga dara ko? Ko yanzu ma zaka kuma ce mana mazinatan ne? Ka kira ni da karuwa." Murmushi yayi kana ya ce, "Kamar yadda rashin sani ke sa ni yin abubuwa a baya, ke ma rashin sani ke neman sa ki. Amma ki sani duk abin da na yi akan ki na yi su Sana, ba gaskiya kake faɗa ba Hanash. Duk duniya babu mahalukin da ka tsana sama da ni. Sai yanzu da ka tabbatar baka da hujjar tsanata, ka tsane ni ne akan kana zargin mu da Samoli, to yanzu ka fi kowa sanin ni ba mazinaciya bace kamar yadda ka saba kirana da shi, saboda kai ne wanda ka karɓi budurci na, sannan ka tsane ni ne akan na taka wa Kulut ciki, na fasa mata mahaifa. Idan wannan ne da na yi na biya ku, tunda na raini cikinka har tsawon wata 9 a cikin mahaifata, na haifi ɗan na baku, fatar cikin Kulut da na taka na ji mata ciwo kuma ni ciki na aka yanka aka tsaga aka ciro muku ɗa. Na kuma ɗauki budurci na shi ma na baka, don haka na biya ka dukkan wani bashin da kuke bi na. Yanzu babu wani sauran bashi a tsakaninmu." Daidai lokacin 'yan mitin suka soma fitowa, kowa ya tsaya cak don ganin abin da ke faruwa. A hankali ta juya ga Samuel da ke tsaye yana kallon su, ta jefa idanuwanta cikin nasa, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Na shiga duhu a rayuwata, na rasa wanda zai bani haske, ya kuma fahimce ni sai kai. Kai ka zame min garkuwa a rayuwata ta duniya. Kai ba ƙaramin haske ba ne ga duniyata. Allah ya aiko min kai ne cikin rayuwata don ka taimake ni. Allah ya haɗa ni da kai ne don ka zame min gata a rayuwata. Duk duniya babu wanda yake fuskanta ta sai kai, a yayin da kowa ya juya min baya, kai ne ka fuskance ni gaba da baya. A yayin da kowa ya sa ni kuka, kai ka sa ni dariya. A yayin da kowa ya guje ni, kai ne wanda ya fuskance ni. A yayin da duk duniya za su kasa fahimta ta, kai ne kaɗai kake fuskanta ta kuma ka yarda da ni. Kai ne ka zame min garkuwa da haske maganin duhu ga rayuwata. Kai ne ka zame min farin ciki mai kore baƙin ciki. A yayin da na shekara cikin sahara ina bulayin neman ɗigon ruwan da zai jiƙa min maƙoshina. Kai ne wanda ya zame min daddada kuma sassanyen ruwan da ya kore min shekararriyar ƙishirwar da take kaina. A duk lokacin da na shiga kunci, matsala da hukubar rayuwa, kai Ubangiji yake aiko min don ya kare ni. Kai katanga ne a gare ni, wanda yake tokare ni duk yayin da na zo faɗuwa. Kai inuwata ne mai yaye min zazzafan rana, kai daban ne Aryan, zuciyarka, halayyarka da ɗabi'unka sun sha bamban daga na irin mutanen wannan zamani, wanda ba sa taɓa son mutum da zuciya ɗaya kuma don Allah. Ruhinka tsarkakakke ne Aryan, kana iya sadaukar da farin cikinka da komai domin ni. Ba da tamkar ka Aryan. A hankali Samoli ya jingina kansa da jikin mota haɗi da limshe idonsa, yana jin kalaman Sana suna ratsa gaban jikinsa, suna bin dukkan wata hanyar jini da jijiya da ke jikinsa, yayin da Hanash ke jin tamkar ana zuba masa ruwan wuta, ana watsa masa ruwan tafasasshiyar dalma akan zuciyarsa. Wani kululun baƙin ciki ya tokare masa ƙirjinsa, ya rinka jin tukukin zafi tamkar wuta a maƙogaransa. Lokaci ɗaya duk ilahirin jikinsa ya ɗauki tsuma kamar mazari. Ci gaba da magana Sana ta yi, kai ne ka zame min takalmi.
Maganin baƙar ƙayar da ke soke min ƙafata. Ahalina sun kasa gasgata ni, balle su yarda da ni su nema min mafita, amma kai ka yarda da ni kuma ka taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimakon. Duk duniya babu wanda ya kai uwa mahaifiya kusanci da mutum da sanin halayensa, amma ni duk juya min baya suka yi. Kai kaɗai ne ka juyo ka fuskance ni, ka kasance mai imani da dukkan abin da zan faɗa. Ko sau ɗaya baka taɓa ƙin yarda da abin da zan faɗa maka ba, duk da kasancewar cikin jikina ba naka ba ne, amma ka rene mu, ka riƙe mu hannu bibbiyu. Tunda nake ban taɓa neman wani abu na rasa ba, tamkar kai ne kai cikin, ka tattali lafiyata da rayuwata cikin amana, ka ba mu kulawa da ni da abin da ke cikina. Faɗar yanayin da Hanash ya shiga ɓata lokaci ne, gaba ɗaya jijiyoyin kansa sun fito ruɗo-ruɗo, idonsa ya yi jajar kamar wuta, ganin matarsa ta sunna tsaye gaban wani tana yabansa a gaban idonsa, shi kuma tana kushe shi. Ƙirji Hanash ya dafe gami da dukawa ya ɗaga mata hannu haɗi da cewa, "Ya isa Sana, ya isa," ya faɗa a matuƙar tsawace. Ita kanta sai da ta tsorata da ganin yanayinsa. Yana daga duken ya ce, "Rashin sani ya fi dare duhu." Gaba ɗaya kowa yana ganin abin da ke faruwa, babu wanda ya yi magana. Hannunsa dafe da ƙirjinsa ya kuma yin murmushi ya ce, "Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu Sana, don na tabbatar ke ma rashin sani ke saka ki faɗar haka. Haƙiƙa kina cikin tsakiyar rashin sani." Cikin tsiwa ta ce, "Ko kuma kai da kake cikin rashin sani ba?" Kallon cikin ƙwayar idonta yayi yana murmushi mai sauti. Kana ya mayar ga kallonsa ga Samoli ya ce, "Na san kai ka ga abin da na gani a cikin ƙwayar idonta, na san kai ka fahimci abin da ita ta kasa fahimta, ta kasa tsaye da tunaninta, ta saurari bugun zuciyarta, ta fahimci gaskiyar al'amarinta. What do you mean?" Ta faɗa cikin masifa. Kai tsaye Hanash ya ce, "Kina so na sosai Sana, kin faɗa tarkon ƙaunata. Amma baki sani ba." Wata irin razananniyar faɗuwa gaban Sana yayi, yayin da Samoli ya ji tamkar saukar arado da rugugin ruwan sama a cikin zuciyarsa da kansa. God forbid na soka Hanash, murmushi ya kuma yi ya ce, "Ƙarya kike yi, wallahi kina mahaukacin sona." Ta ce, "Ni gaba ɗaya ma na tsane ka, haka kika ce?" Ya faɗa idonsa a kanta. "Ƙwarai kuwa na tsane ka Hanash," ta faɗa cikin tsiwa. Cikin baƙin ciki yayi kan Samoli gadan-gadan, yana isa ya cakumi wuyar rigarsa gami da cewa, "Idan ka cika ɗan halak ka taɓa ni." Cikin tafasar zuciya Samoli ya kifa masa mari, da sauri Sana ta rintse idanuwanta gam. Hanash ya yi dariya yana kallonta, sannan ya ci gaba da cewa, "Kar ka ƙyale ni, ka ci gaba da duka na idan har kai ka cika ɗan halak ba shege ba. Kar ka daina duka na har sai ta ce ka daina, idan har ta ce ka daina ya tabbata tana so na," ya faɗa yanda babu mai jinsa sai Samoli. Ita kanta Sana bata ji ba, cikin zafin rai Samoli ya kuma makawa Hanash mari. A hankali Hanash ya ce, "Ashe kai ɗin ba ɗan halak ba ne." Take ran Samoli ya yi mugun ɓaci, zuciyarsa ta shiga tafasa tana ƙuna. Abinka da dama wanda ke cikin tsagwaron baƙin ciki, a haukace ya shiga naushin Hanash ta ko'ina. Kwata-kwata Hanash bai yi ƙoƙarin kare kansa ko ya rama ba, hasali ma ya yi hakan ne saboda Sana. Idonsa na kan Sana yayin da Samoli yake dukansa. Saboda yanda Hanash ke ƙara zaginsa yana faɗa masa maganganu marasa daɗi. Take kan Hanash ya fashe, jini ya soma zuba. Zabura Ziyad yayi yana ƙoƙarin zuwa, Zafran ya yi saurin riƙe shi yana murmushi ya ce, "Shi Hanash ɗin ya san dan me yayi hakan, bari mu ga hakan da yayi zai yi aiki." Yanda Samoli ke dukan Hanash ya sa lokaci ɗaya Hanash ya fita daga hayyacinsa ya galabaita matuƙa. A hankali ya zube a ƙasa gami da rufe idonsa yayin da jini ke zubowa daga hancinsa, bakinsa da kansa. Ɗago shi Samoli yayi, ya ɗaga hannu da niyyar nausar Hanash. A haukace Sana ta ce, "No Aryan, kana hauka ne da zaka rinka dukansa haka?" Ta faɗa a cikin matsanancin ɓacin rai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.